Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الأعمى مكية و42 آية. Wannan sura da ake kiranta surar makaho. Annabi yana Makka aka saukar da ita tana da ayoyi 42, tana somawa da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu manyan mutanen Makka, su Walid bin Mughira, su Utbah bin Rabi'a, da sauran irin waɗannan manyan. Sun zo suna ganawa da shi, ya sa zuciya ko Allah zai jawo su su musulunta, domin in sun musulunta shi kenan an kawo mutanen Makka gaba ɗaya kenan. Ga cikin haka Allah da ikonsa sai akwai wani makaho Abdullahi ibn Umm Maktum, shi kuma ya zo annabi yana ganawa da waɗannan, shi kuma ya zo sai ya Rasulullah allimni ma allamaka Allah, allimni ma allama ya Rasulullah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kar ya yanke maganan waɗannan da yake tsammanin in sun musulunta duk da zai musulunta, kar ya yanke maganarsa akan maganar wannan wanda to kuma shi Allah ma ya faɗi hanzarinsa. Allah ce makaho ne, makaho zai ga masu ganawa abin da suke ganawa, zai ga iyakan manyan mutanen da ake ganawa da su, bai gani ba. Allah ya karɓi hanzarinsa. Shi kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa abasa wa tawalli an ja'ahu lami. Annabi ya ɗaure fuska ya kau da kai don makaho ya zo wajensa sallallahu alaihi wasallam. Wayannan suna cewa wai itabi ne, ko kaɗan ba itabi ba ne. Allah yana nuna mana ne wato miskini mai tsoron Allah, darajarsa a wurin Allah ta fi manya-manyan mutanen duniya na kafirai. Kaga kan wannan kada ransa ya ɓaci ne Allah ya saukar da wannan aya. Annabi bai kula da shi ba, yana kulawa da waɗancan. An ja hula ne. Wa ma yudrika la'allahu yazakki. Lokacin da yake ce a basa wata walle ba a fuskanci manzon Allah ba ne. An ce ya bata ya ɗankara fiska ya ba da baya. Ba ce ka ɗankara fiska ka ba da baya ba, a'a, ya ɗankara fiska ya ba da baya. Wato saboda ransa ya ɓaci don kada wannan yanke masa magana. Shi kuma Allah yana ganin miskini mai imani ya fi kafuri babba ko kafurin manya manya, ko da yake masalan da annabi ya hango ta musuluntar su, Allah shi ya san ba za su musulunta ba, ba su da wani amfani. Inda a cikin su ba don Abbas da yake cikin su ba, babban annabi shi zai musulunta nan gaba. Amma yudrika Allah ya zakke ya Rasulullahi, baka sani ba ko shi wannan makaho zai tsarkaka ya karɓi musulunci ya zama babban mutum daga cikin sahabbanka, kuma ya zama haka din. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa barin sa magajin gari ya tafi yaƙi ko sau biyu ko sau uku, shine shugaban garin Madina gaba ɗaya. Amma yudrika la'allahu yazakka, baka sani wata kila shi wannan makaho zai tsarkaka ya zama musulmi. Aw yazakkaru fatanfahu dhikra, ko kuma in yaji magana ka yi ji wa'azinka, to wa'azin nan zai masa amfani.
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Amma man istaghna fa anta lahu tasadda amma alayka alla yazakki wa amma man ja'aka yas'i huwa yakhshi. Amma shi wannan Allah ya ce ya san zai musulunta ya tsarkaka. Amma man istaghna, amma irin waɗannan mutane wanda suka mai da kansu mawadata, sun wadatu a duniya, sun wadatu ma gabarin wa'azi, Fa anta lahu tasaddi, kai kuma ka kafe masa. To saboda manzo Allah kullum yana yin kwaɗayin mutane su musulunta da yawa, wayannan in ɗayan su ya musulunta za a samu jama'a da yawa. Amma fa anta lahu tasaddi amma alayka alla yazakke, ina ba ko ya musulunta ko wannan manyan kawaran ko su musulunta ko su musulunta, wannan ba dolen ka ba ne. Isar da aika shine dolen ka, ka kula da wannan ka ƙyale waɗancan.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
Amma man ja'aka yas'a huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Amma makahon da ya zo yana tafiya yana ci allimni ma allamaka Allah, allimni ma allamaka ko daga manzo Allah ya ishara wa jagoransa cewa ka nuna masa dan dakata mini, amma sai ya tura hannun jagoran yana zuwa wajen manzo Allah yana maganganu, yana ka sanar da ni abin da Allah sanar da kai, ka sanar da ni abin da Allah sanar da kai. Wa huwa yakhsha, shi mai tsoron Allah ne.
فأنت عنه تلهى.
Amma kai ka shiga daga barinsa ka kula da waɗancan mutanen Makka.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Fa anta anha kalla innahu tazkira, kalla innaha tazkira wa man sha'a zakara fi su'in mukarrama marhuwatin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Wannan wanda ya zo maka ɗin nan yana sauri yana ce ka koya masa abin da Allah ya koya maka, shi mai tsoron Allah ne. Fa anta an haga shi ka shiga da waɗancan ka juya masa baya. Kalla, magana ba haka take ba. Innaha tazkira, waɗannan ayoyi da aka karanta tun daga farkon suran zuwa nan, to wa'azi aka yi wa kowa da kowa. Kada mutum ya rena miskini mai imani don wani ƙaton mai kuɗi ko wani ƙaton amma kafiri mai kuɗi kafiri ƙato, mai sarauta kafiri ƙato, to miskini fakiri mai imani ya fi shi. Allah ce na yi muku wa'azi, kun ji annabi na ma yadda nake masa. Kada ya ɓata fiska ya juya baya wa miskini fakiri don waɗansu ƙastin kafirai. Wanda kan la inna tazkira wa man sha'a zakara, saura duk wanda ya ga dama ya wa'azantu da wannan irin ayoyi fi sufin mukarrama, ga ayoyin nan a cikin alqur'ani, sufin takaddu mukarramatin abun girmamawa. A lokacin da ake saukar da qur'ani, manzon Allah yakan ba da shifta ana rubutawa, yana ba da shifta ana rubuta, to sai ya zama kamar fayil fayil, abu kaza yana hannun suwa ne. In wata aya ta zo, annabi yakan ce a sa ta a wurin surar da ake kiran abu kaza, sai a sa ko aya ko ayoyi. Saboda haka ake samun ayoyin Madina cikin surar Makka, a samu ayoyin Makka cikin surar Madina. To fayil fayil a lokacin su sunan su ba riga an haɗa, ko da yake ko sura ɗaya ma sunanta Qur'anun ne, ko aya ɗaya ma za ce Qur'anun mukarramatin, wato littattafai ne na Alƙur'ani mukarramatin masu daraja, masu abin darajantawa, domin sun fito daga Karim Allah kenan, sun zo wajen Karim Annabi Muhammadu kenan. Karim ya kawo shine Jibrilu. Marfu'atin mudahhara, masu daraja, wato ayoyin Alƙur'ani mudahhara, tsarkakakku ayoyin Alƙur'ani. Bi aidi safara, sun zo ne a hannun manzannin Allah mala'iku kiramin masu daraja, barratin tsarkakakku, wato abrar wanda suke kubutattu ba su taɓa yin zunubi ba, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Manzo Allah yana cewa hamalatul qur'ani ma'al bararatil ma'al kiramil barara, mahaddata alqur'ani Allah zai hada su da waɗannan mala'iku bi aidi sabaratin kiramin barara ɗin nan. Saboda haka annabi yana kwaɗaitarwa a riƙa haddace qur'ani don a samu shiga cikin wannan karafka na bi aidi safara kiramin barara ɗin nan.
قتل الإنسان ما أكفره.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه.
من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره.
قتل الإنسان، Allah ya la'anci kafiri, amma in ji Allah ɗin.
Allah ya la'anci kafiri, amma in ji Allah. Ma'akfara, mamakin kafircin kafiri. Min ayyi shay'in khalaqa, shi kafiri ya mance ne kam da menene Allah ya halicce shi. Min nutfatin khalaqahu fa qaddara, da ruwan maniyi ne fa Allah ya halicce shi, ya daidaita shi a cikin uwarsa, ya mai da shi mutum. Ba shi ba ne ne yake yanzu awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Yanzu yake jayayya da ayoyi na, yake jayayya da annabi na, ya mance da menene na halicce shi ne. Min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa fa qaddara, thumma as-sabila yassara.
ثم السبيل يسره.
Bayan ya zaunar da shi cikin uwarsa 40 40 sau bakwai, sai ya hore masa hanyar fitowa. A lokacin da yake zaune a cikin uwarsa ba a shirye ya fito don ƙafafuwansa ne kusa da waje, amma in lokacin fitan ya sai Allah ya juya kan yayi ƙasa kamar mai yin ninkaya, kamar mai yin nitso cikin ruwa. To yayi nitso, to kamar yadda zai nitso ne haka Allah zai fito da shi duniya, ya buɗa masa hanyar fitowa wurin da wato al'ada ba za ta ba da, al'ada da hankali duk ba za su ba da cewa wani abu mai kaurin wannan irin mutum zai fito ta wannan wurin ba, saboda ƙanƙantar wurin. Amma sai Allah ya hore wurin, mutum ɗin ya fito daga wurin da kansa da jikinsa da hannayensa da ƙafafuwansa duk su fito a wurin, saboda Allah ya sauwaƙe hanyar.
ثم أماته فأقبره.
Kuma mata fa akbara, bayan Allah ya fito da shi duniya, ya shayar da shi iskansa, ya shayar da shi ruwansa, ya shayar da shi nono, ya ba shi abinci, ya ƙarfafe shi, bakin shekarun da aka ɗiba masa sun ƙare, to sai Allah ya kashe shi, amma ta kuma sai ya sa shi a kabari. To kabarin ma wato fifita ne, darajar da Allah wa ɗan adam ne. Sauran dabbobi duka in sun mutu ja ake akai daji a jefar, namun daji su ci, tsuntsaye su ci. Amma shi ɗan adam ko ba musulmi ba ne, tona rami ake a binne shi a yi masa kabari. Yin kabarin ma martaba shi ne shi ɗan adam. Kabarin farko, ‘ya'yan annabi Adam da ɗaya ya kashe ɗaya, ya rasa yadda zai yi da gawarsa, sai Allah ya kawo kankaki guda biyu suna faɗa, sai ɗaya ya kashe ɗaya, wanda ya kashe sai ya tona rami ya binne ɗan uwansa. Sai shi ɗan adam wanda ya kisan kai yake yawo da gawar ɗan uwansa, ya rasa yadda zai da gawar, yake cewa a ajastu an akuna misla hadha al-ghurabi wa wariya sawata akhi fa asba min an-nadimin. Yace a yau ga mamaki, hankaka kawai ya fi ni dabara, ya fi ni wayo, ya kashe ɗan uwansa, ya tona rami ya binne shi, ni ku ga ina yawo da ɗan uwana na sai bari in tona rami ni ma in binne shi. Tunan ne aka fara samun kabarin farko a duniya, fa akbara, ya masa kabari, bai Allah ya masa kabari.
ثم إذا شاء أنشره.
Thumma idza sha'a anshara. Thumma sannan kuma idza sha'a, lokacin da ya ga dama, lokacin tashin kiyama yayi kenan, ansharahu sai ya tashe shi.
كلا ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Wannan ayoyin an ce sun sauka ne akan ɗan Abu Talib, ɗan Abu Lahabin, wanda ya auri ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fari, da aka saukar da ina musulmi da fari, da aka saukar da najmi sai ya ji wasu ayoyi sai suka sa shi ya ridda. Da ya ridda, annabi ya raba shi da matar, ya raba shi da matar, sai ya komo yana rashin kunya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Allah ya haɗa, Allah ya haɗa, Allah ka haɗa shi da wani karanka ya yi maganinsa a wuri kaza. Ya faɗa shi mutumin ya ji, Abu Lahabi ya je shi, a'a, to wannan abin tsoro ne, Muhammadu duk maganar da ya faɗa fa ba ta tashi. To gashi zai tafi Sham, kuma garin da Annabi ya faɗa inda karen Allah zai kashe shi din a can yake. To shikenan da aka shirya tafiya sai uban ya ba da kuɗi masu yawa abokan tafiyansa, ku kiyaye min wannan. Muhammadu ya masa baki duk yadda za a yi ku kiyaye shi kada wani karen daji ya cinye min ɗana. Suna tafiya suna tafiya, da suka zo garin da Annabi ya faɗa din, sai rannan aka ce to yanzu abin da za a yi yau kam, wato jama'a su kewaye shi, a sa kaya ya kewaye shi, jama'a su kewaye kaya don kada wani abu ya tsallako ya cinye shi. Ana nan da dare yayi sai zaki ya zo a guje burnani sai ya tsalle sai ya shiga ya kashe shi, suna gani.
To shine aka saukar da wannan ayoyi saboda rashin kunyarsa akan waɗannan ayoyi. Summa za shi an shara kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla, ba haka ba ne. Lam yaqdi ma amarahu, bai aikata abin da ubangijinsa ya umurce shi na bin umurnin Allah da umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
فلينظر الإنسان إلى طعامه إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
Falyanzur linsanu ila ta'ami inna sabna al-ma'a sabba thumma shaqqaqna al-ardha shaqqa. Shi dan adam kam don me yake wannan irin kafirci ne? Ya ji dai yadda ne na fito da shi, ruwan maniyi ne na gina shi, na mai da shi jini, gudan jini, gudan nama, kashi, mutum, sannan na buɗe hanya na fito da shi, sannan na rene shi har ya zama mai ƙarfi, sannan ya zo yana jayayya da ni. Fal yanzu ila ta'ami, in ya manta wannan ni'matul ijadi, ni'imar samarwa, an kawo shi daga babu an fito da shi akwai, ya tuna kuma ni ne na bi shi da ni'imar arziktawa, da wato iskan da yake shaƙa, ruwan da yake sha, balle lomar da yake ci. Dukkan loman da ɗan adam zai ɗauka ya sa a bakinsa, loma ɗaya, in ka ji mutanen da Allah ya hore suka yi aiki ka samu loman nan sai ka yi mamaki. Wato Allah Ubangiji ya umurci maƙera sun ƙera gatari da magirbi da fatanya da wuƙa da lauje, sannan ya sa manoma suka sari daji, suka yi huɗa, suka shuka dawa ko shinkafa ko gero, sannan kuma Allah ya tura mala'iku suka koro gizagizai da ruwa suka zo suka zuba, sannan Allah ya sanya masu ginin tukunya suka gina tukunya, masu sassaka turmi suka sassaka da duk da abubuwa. In ka tuna yaya aka yi kuma aka samu miya, har waɗanda suka yi aikin manja, wanda suka yi aikin man gyaɗa, su wanda suka yi aikin fetur, aka samu mota ta kawo abincin, ko waɗanne waɗanda Allah ya hore su ne su yi aiki don ka samu lomar da za ka sa a bakinka. Ma'aikatan mai ne, ma'aikatan gishiri ne, masu kiwon nama ne, kowanne sun yi aiki domin ka ne. Shine za ka kafirce wa Allah, Allah da ya sa bayin su ne maka aiki. Fal yanzu nasa ila tsami inna sababna ma sabba, ni ne na zuba ruwan sama zubawa, summa shaqaqna al-ardha shaqqa, sannan na keta ƙasa don ta fito da ƙwayar da ka shuka, da ta fito sai ta sa reshe ɗaya ya sama, reshe ɗaya ya ƙasa. Wanda ya saman nan shine zai kawo abinci, wanda ya ƙasa kuma shine zai riƙe itacen ko kuma karan har ya isa, har ya riƙa.
وأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا.
Inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba. Wato ni na fitar da ƙwayoyin da kuka shuka din, na tsirar da su. A faratun ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah shine ya fitar da wannan, ya fitar da ƙwayoyi na ƙwayoyin itatuwa ne, ƙwayoyin karare ne. Summa shagalna fambatna fiha habba, sannan ni na fitar da ƙwayoyi suka tsira, ƙwayoyin dawa da gero da masara da shinkafa da sha'ir da acca da kowace irin ƙwaya dai. Shagalna summa shagalna fambatna fiha habba wa inaban da inabi wa qadban da abubuwan da ake ci masu kama da dankali da rogo da doya da gwaza, masu irin wannan, masu kama da haka, wato mata wanda abincin da dabbobi suna ci, mutane suna ci. Wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan, da zaitun da dibinai duk suka ta tsirowa, ni nake tsirar da su. Wa hada'iqa gulba, da gonakin itatuwa gadinan, wato masu manya-manyan itatuwa irin mangoro, irin abubuwa dai na ci, gulban masu yawa.
وفاكهة وأبا.
Wa fakihatan wa abba, wa fakihatan da duk abubuwan marmari dai na tsiran muku, wa abban da abubuwan da dabbobi suke ci duk ni na tsiran muku.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Mata'an lakum wa li'an'amikum, wa anna abubuwa dun na kawo su ne mata'an lakum don ku ku ji daɗi ku rayu, Dabbobinku su ci su ji daɗi su rayu, don ku mori dabbobin wajen hawa, wajen laftawa, wajen ci.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
إذا جاءت الساخة يوم يفر المرء من أخيه وصاحبته، يوم يفر المرء من أبيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Ran ana cikin wannan hali bayan an mutu an shiga kabari ɗin, to kuma sai a busa ƙahon tashi, irin ƙahon nan wanda yake sautinsa zai kurumtar da kunne don zafin sautin. Fa za ja ta saka, wace rana? Yau mai firul mar'u min yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma sha'nun yughnihi. Ranan da mutum zai guje wa ɗan uwansa, in ya ga ɗan uwansa ya hango shi sai ya ruga a guje, ya guje shi don yana tsoron kada ya ƙarasa wajen Allah, ya yi masa wani abu kada ya ƙarasa wajen Allah. Wa ummihi wa abihi, in ya ga uwansa sai ya gudu yana jin tsoron kada ya ƙarasa wajen Allah. Wa sahibatihi wa bani wa ummihi, da uwarsa da ubansa duk guje musu yake yi rannan saboda tsoron kada su yi ƙarasa wajen Allah. Wa banihi, in ya ga ƴaƴansa ma sai ya gudu yana jin tsoron kar su yi ƙarasa wajen Allah.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Me yake sa mutum yake guje waɗannan jama'a masoya wanda a duniya ba da waɗansu kamar su, yaya yake guje musu? Aka ce li kullum imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowanne daga cikin su a nan yana da wata damuwa wanda ta ishe, damuwar kansa ta ishe shi. A nan da manzo Allah ya tafsilin tashin kiyama yadda ban tsoronsa yake, ana tashi tsirara. Aisha tace maza da mata ana ganin juna, sai manzo Allah ya ce ai ranan ai abin yafi ƙarfin a kallaci juna. Amma duk da haka tunda Allah ya ce yawmun asirun alal kafirina ghairu yasirin, manzo Allah yana yin gargaɗi ne, aikinsa ne shi, mubashiran ne manaziran ne. Ranan mai wuya ce, tsananin wuya, amma ba ta da sauƙi wajen kafirai, amma wajen muminai za a samu sauƙi. Allah ya ba mu da sauƙi. Wa sahibati wa bani li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Alakillahu masu son juna yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina. Masu son juna rannan gaba za ta kaure tsakaninsu sai dai masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah kan su soyayyan nan tana nan, kowa ya ga dan uwansa yana jin daɗi, wallahi ba don Allah ya taimake da kai ba, da ban samu zuwa wannan wuri yau, da na kaɗe na shiga cikin irin suwa ne. Kowanne masu tsoron Allah su ba za su sha wannan irin wahala ba. Allah sun ya mu daga cikin wanda ba su sha wahala ba.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
Wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Amma har tsananin ranar fa, wujuhun yawma idhin, wasu fiskoki a rannan musfiratun suna watsake, suna jin daɗi, kamar yadda aka ce yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Su suna watsake ne, da ganin fiskar su kasan lallai suna cikin jin daɗi ne, su wannan wahalar ba ta tare da su. Musfiratun dhahikatun mustabshiratun, suna ta murmushi, suna murna, suna jin daɗi a wannan rana. Wani bawan Allah yana cewa, amma wannan maganganu ne irin na sigarul ahbabi, waliyan Allah ƙanana, yana kai Allah ni ku ba abin da nake ɗauki kamar tashin kiyaman nan, wallahi ran ina so dai in garin nan an nade, an nade ƙasar nan, an jingine, an kawo sabuwar ƙasa an shimfiɗa, wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyina wash-shuhada'i wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. A nade wannan ƙasa aka wata mai haske a shimfiɗa, sannan Allah ya zo da mala'iku, annabawa da siddiƙar shi da salisu zo duk a taru a wuri ɗaya. Kai ina ɗokin ganin wannan rana, wallahi ba taɓa yi rana irin wannan ba, kuma ba za a sake yin ta ba. Kai wannan rana ina ɗokin sauƙi, kai kana jin annabawa suna jin tsoro, kai ka ce baka jin tsoro, kana ɗokin ta zo. To ai irin mu ko ai in ga mutum yana jin tsoron fada, ko ɗan tawaye ne ko macuci ne. Ni ba ɗan tawaye ba, ba macuci ba. Ina so in ga Allah ne kawai da mala'ikunsa da annabawa da siddiƙai suke ɗokin in gansu.
Saboda haka wujuhun yawma idhin musfira, rannan waɗansu fiskoki suna watsaki, suna jin daɗi, dhahikatun mustabshira, suna dariya, suna murna.
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wasu fiskokin fa wai ƙura ta turnike ta zube a fiskokin, sun ji baki, tarhaquha qatara, wani abu bakin abu ya zo ya rufe fiskokin. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun wa amma allazina nabyaddu wujuhum fa fi rahmatin lahum fiha khalidun. Waɗanda fiskokinsu suka yi haske ɗin nan, to sun bi Allah ne, sun ji tsoron Allah, suna cikin rahama, suna cikin jin daɗi. Wanda fiskokin suka yi baki kuwa sun kafirce wa Allah ne, shi yasa aka saka musu da irin mugun aikinsu. Alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika, waɗannan irin mutanen da fiskokinsu za su yi baki, ulaika su ne alkafaratul fajaratu, kafirai kenan, fajirai, su ne fiskokinsu za su ɓaci a nan. Wato an ce kafirai kawai an yi shiru, to azzalumai musulmi, fasikai musulmi, mujrimai musulmi sai su tsammanin ban da su. A da kafirai da fajirai, Allah ya kiyaye. Musulmi wanda yake bin kafirai suna yin hali irin na kafirai, amma musulmi ne yana yin sallah, to yadda yake raka su suna mugun abu ɗin nan, ije lahira ma zai raka su masauki, amma zai bar su can ya dawo, wato zai raka su wuta. Ka san sata ba kayan musulmi ba ne tunda musulunci ya hana. Shan giya ba kayan musulmi ba ne tunda musulunci ya hana. Neman mata ba kayan musulmi ba ne tunda musulunci ya hana. Liwaɗi, ƙarya, 419, duk abubuwan da ka sani mai muni, to Allah ya hana, ba kayan musulmi ba ne. In kaga musulmi ya yi su, ba hanyar musulunci ya yi su ba, a hanyar raka waɗansu abokai ne. To yadda ya raka su a duniyar nan, in ba ya tuba masa gafara ba, a lahira ma zai raka su su je wuta tare, amma sai a tsamo shi, kai dawo nan, ba gidanka ba ne, a zo a wanke shi a mai da shi aljanna. Allah ya kiyaye mu.
سورة التكوير مكية وهي 29 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Takwiri, manzo Allah yana Makka aka saukar da ita, tana somawa kamar haka. Annabi yana ce duk wanda yake so ya ga tashin kiyama kuru-kuru da idonsa, to ya karanta suratul Takwiri da suratul Infidari da suratul Idza Sama'u Shaqqat. Wannan lahira kake gani kuru-kuru a cikin maganganu waɗannan surori. Mutum gawan yana bin mu tun daga surorin da muka shigo masu zafin nan na Makka, ana tsammanin magana ɗaya ake maimaitawa. A shi Qur'ani mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma littafin Allah ne, ba littafin mutane ba ne. Saboda haka ba shi da babi, ba shi da fasali, balle in kana neman abu kaza ka buɗe babin kaza, in kana neman abu kaza ka buɗe fasalin kaza. A'a, shi littafin al-awwalu, al-akhiru, az-zahiru, al-batinu ne. Kowace aya, kowace aya ka ɗauko, to za ta jawo maka misali tukun ka faɗi kalma a harafi ɗaya, sai ya jawo maka wani harafi su zama biyu, sai ya jawo maka wani harafi su zama uku. To in sun zama uku, to za ka iya jawowa kalima, wannan kalimar ta jawo aya, aya ta jawo sura, sura ta jawo duk Qur'ani gaba ɗaya. Yanzu mutum ya iya hutawa ya fassara Qur'ani gaba ɗayansa a cikin sura mai aya uku, ko inna a'tayna kal kausara, ko idza jaa nasrullahi, ko wal asri. Duk surar da ka ɗauka cikin surorin nan guda uku masu aya uku uku, kana iya jawo duk Qur'anin ka fassara shi a ciki. Ba mai mai ake yi ba, ana nuna maka mu'ujiza ne, ko sura ɗaya ka riƙe za ta jawo maka duk Qur'anin gaba ɗaya, sai in baka samu wanda zai jawo ɗin ba. Domin shi Alqur'ani, to tashin duniya yayi kusa kenan. Wajen nujumun kadar, wajen jibalu suyirat. In kaga an sa katafila da injuna ana tura duwatsu, ana kauda su daga inda suke, to lokacin tashin duniya yayi kusa kenan. Wajen jibalu suyirat, wai zal isharu, wai zal jibalu suyirat.
وإذا الجبال سورت وإذا العشار عطلت.
Wa idhal isharu uttilat, lokacin da aka bar hawan raƙuma, masu hawan sun mutu ne za a yi tashin duniya, ko kuma alaman tashin duniya ne an daina hawan raƙuma, yanzu motoci ake hawa, an bar hawan raƙuma motoci ake hawa. To in kaga motoci sun yawa, raƙuman da ake hawa sun yi kaɗan, to tashin duniya ya yi kusa. In dai an daina hawa raƙuma, an daina lafta su, to tashin duniya ya yi kusa. Wa idhal isharu uttilat. Wa idhal wuhushu hushirat.
وإذا الوحوش حشرت.
A don tashin kiyama za a tara dabbobi gaba ɗaya a yi musu hisabi, mara ƙaho a ba ta ƙaho ta rama tunkuyin da mai ƙaho ta yi mata. In an yi wannan hisabi sai a ce kunu turaba, su zama ƙasa a filin kiyama. Amma in tashin duniya ya yi kusa kuma, to za a yi zu zu da yawa inda za a tara namun daji kamar su Yankari, su waɗansu wuraren da ake tara namun daji iri iri, ana zuwa ana kallon su. To in kaga irin wannan ya yi yawa a duniya, to tashin duniya ya yi kusa, kuma ya yi yawa ɗin akwai zu zu wurin kallo da yawa a duniya, to tashin duniya ya yi kusa kenan, an tara namun daji a wuri ɗaya ana kallon su.
وإذا البحار سجرت.
Wazal biharu sujjirat, tashin duniya in yayi, wato koguna duka za a mai da su kogunan wuta, a shafe ƙasa, a shafe duwatsu a kansu, komi ya zama daidai, to tashin duniya kenan. Idan kuma tashin duniya ya yi kusa, to za a ƙona kogunan ruwa, kogunan fetur ne, kogunan gas ne, kogunan kananzir, zama su ne abin ƙona waɗannan koguna. Sai in kaga waɗannan koguna sun yi yawa ana ƙonawa, to tashin duniya ya yi kusa. Ko ba taɓa samun lokacin da ake ƙona waɗannan koguna, kogin fetur, kogin gas, kogin abubuwa iri iri wanda ake tonawa daga ƙasa inda kogin yake, to sai yanzu. To tunda suka yi yawa, ashe kenan tashin duniya ya yi kusa, tunda ana ƙona koguna.
وإذا النفوس زوجت.
Wajen nufus zuwijat, in kaga wato a lahira an tashi musulmi za su haɗu da junan suna murna idan Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wa la antum an tazo gaba ɗaya. In Allah ya ce wa tabil yawma ayyuhal jin miyagu ku ba da wuri ba da ku nake ba, to sai mu'minai su haɗa juna suna jin daɗi, su haɗu suna jin daɗi. To wannan lokacin filin tashin kiyama kenan. Me ake ganin alaman kusan tashin duniya kuwa fa? Kusan tashin duniya za a kafa ƙungiyoyi, za a kafa siyasosi da jam'iyoyi, kaga mutum ƙungiya ce ta haɗa shi ɗan uwansa, amma ya fi son ɗan ƙungiyarsa akan wani ɗan uwansa da baya cikin ƙungiyarsa. Kaga mutum ya fi son ɗan uwansa da yake cikin siyasarsa akan ɗan uwansa da baya cikin siyasarsa. Wato an haɗa zumunta tsakanin rayuka da rayuka. Haka masu ɗariƙu sun fi son junansu akan ƴan uwansu da ba sa cikin ɗariƙu. To in kaga wannan ya zo, siyasa ta yi yawa, ɗariƙa ta yi yawa, ƙungiyoyi sun yi yawa, ana haɗuwa ana tafiyar da harkoki. Na ɓangaren dama suna yin wa ta'awanu alal birri wat taqwa, na ɓangaren hagu da aka ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah, wa'annan suna haɗa kai, suna haɗa kai da juna don taimakon bin Allah da tsoron Allah. Wa'annan ko suna haɗa kai don abin da yake na zunubi da ƙetare iyakan Allah. To duk za a yi waɗannan, kowanne za su so junansu fiye da yadda mutane suke son ƴan uwansu, ko mutum yadda yake son matarsa, ko yadda mace take son mijinta. Wai zan nufusu zuwijat kenan.
وإذا الموءودة سئلت.
Wa zan mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
بأي ذنب قتلت.
Aliman nafsun ma ahdarat, ranar da duk wannan abu ya afku, to kowace rai nan kam ta ga abin da ta gabatar da idan gashi a gabanta suna ganin sa, ba labari ake ba ta ba. Wajen mau'udatu su'ilat, lokacin da aka tambayi yarinyar da aka haifa zamanin da kamun annabi ya bayyana, Larabawa in so fi ta mata sai sukan tona rami su binne ta, wai ai abin kunya ne mutum da 'ya'ya mata kuma ya talauci ya zo ya haushi ba da abin biki, Laraba ya binne su. To wannan yarinyar da aka binne ba ta yi laifin komi ba, za a tambaye ta a lahira, me kika yi aka kashe ki? Tace ban yi komi ba. Wai laifi ga aka kashe ki? Ban yi laifin komi ba. To wannan kuma a zamani yanzu musulmi ne zai haifi ɗansa yana musulmi, sai ya tura ɗan cikin wasu makarantun da ba yarda da su ba. Kamun wani lokaci ɗan ya ridda, wa ya binne shi tun yana da rai? Ubansa.
Haka mutum ya haifi ya yana musulmi tana musulma, ya bare cikin waɗansu makarantun da ba yarda da su ba, nan da nan ta lalace, ba ruwanta da Allah, ba ruwanta da addini. Waye bunne ta tana da rai? Ubanta da uwarta. To irin wa'ansu ne in kaga wannan yayi yawa a duniya, to tashin duniya yayi yawa. Kaga malamai, malaman addini, masana addini, amma sun ba da ƴaƴansu wajen wasu makarantu sun ta ba san ma addinin ba, ba san ma addinin ba. To iyayen su suka bunne su, suka yi wadu da su. To irin wannan in kaga yayi yawa a duniya, to tashin duniya ya yi kusa. To zai su nushirat.
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت.
Ranar tashin kiyama za a rarraba takardu, waɗansu a ba su ta dama, Allah ya ba mu ta dama, waɗansu a ba su ta hagu. To in ka gana rarraba wannan takardu, to ranar tashin kiyama kenan. Kamun tashin kiyama kuma in ka ga jaridu sun yi yawa a duniya, ka ga majallu sun yi yawa a duniya, takardun sanarwa da takardun gayyata sun yi yawa a duniya, to lokacin tashin duniya ya yi kusa. Suhu nushirat kenan, an raba takardu kenan. In ka ga wannan yayi yawa, to tashin duniya yayi kusa. Wajen sama kushirat, in ka mutane suna fiye da sama, suna hawa Apollo 11, za su tafi ina ne, za su je kan menene, za sama, za su tafi fiye da sama, suna tafiya sama. Sai in wannan ya faru, to lokacin tashin duniya ya yi kusa kenan. Wannan ko ya faru, an soma shi, an soma hawan sama 1900 daidai, abin da ya fara faruwa a Amerika, aka yi ta ci gaba, aka yi ta ci gaba, har ya zama jirgin sama mai yawo, har ya zama Apollo din. To wannan a fiye da sama a shiga ta yawo a sama, in kaga ya faru, to tashin duniya ya yi kusa kenan. In ko tashin duniya, in ko irin na lahira din ne, randa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, randa za a canja ƙasa a naɗe sammai, was samawati malwiyatun bi yaminihi. To rannan in kaga wannan, kai ka gani da idonka, aliman nafsun ma adarat, ka ga abin da ka gabatar, za a nuna maka shi da idonka.
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت.
Wa idhal jahimu su'irat wa idhal jannatu uzlifat. A lokacin wato an hura wutan jahannama, wa burrizatil jahimu, an kawo jahannama kusa da mutane, an kawo aljanna kusa da mutane a wannan rana. Wa idhal jahimu su'irat, an hura wutan jahannama tana kallon mutane, tana nema ta kama mala'iku suna ja, tana ja a filin kiyama. To tashin kiyaman kenan. Wato to idan jannatu uzlifat, kuma an jawo aljanna ta zo kusa da mutane ana ganin ta. To wannan ranar ita ce uzlifat aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id, an kawo aljanna kusa da masu tsoron Allah, ba ta da nisa. In kaga waɗannan abubuwa sun faru, aliman nafsun ma ahdarat, kowace rai ta san abin da ta gabatar, don gashi a gabanta. In mai kyau ne ya murna ya ji daɗi, in kuma mummuna ne sai jalla wannan baina hawa baina abadan ba'idan yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa baina amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Wata rana ce wanda duk abin da mutum aikata mai kyau za a nuna mashi a gabansa, gashi gashi. In ko ya ga mummuna ce, baya son ya ga wannan a tu da ma zai tsakaninsa da wannan mummuna aiki ya zama kamar nisan tsakanin nisan gabashin gabar da yammacin yamma. To wannan ranar ita ce ake ba mu tsoro, mu shirya, mu nisanci duk abin da Allah baya so, mu aikata duk abin da Allah yake so. Idan muna so mu tsere wahalar wannan rana, mu samu shiga cikin mutanen kirki bayin Allah. Ga hanya nan a buɗe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce ga hanya ta nan a buɗe, ku bi ta, shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban hanyar Allah, duk wanda ya bi shi ya bi hanyar Allah. Duk wanda ya kauce wa Annabi, to shi kenan, shi kam ya shiga cikin waɗancan wanda wahala za ta same su, Allah ya kiyaye. Aliman nafsun ma ahdarat.
علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس.
Wala uqsimu bil kunnasi. La uqsimu, Allah na ce ina rantsuwa da taurari waɗanda in rana ta fito suke ɓacewa, aljawari kunnasi, Ko manya-manyan taurari masu shiga ɗakunansu a cikin falakinsu su ɓuya, na rantse da su.
والليل إذا عسعس.
Wallahi idza as'as was-subhi idza tanaffas. Na rantse da dare lokacin da ya juyo da duhunsa, ya kawo duhu, ya turo duhunsa, ya juyo duhunsa, ya kawo, ya miƙo duhunsa, shi dare lokacin da ya miƙo duhunsa. Wallaili idza as'as was-subhi idza tanaffas. Kuma na rantse da asubahi wanda shine ƙarshen daren, idza tanaffasa, lokacin da ya numfaso ya kawo haske.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda dhil arshi makin muda'in sammamin. Jawabin rantsuwa, kun ji wannan ranar da ba ku tsoronta ɗin nan, to ba abin da zai tseratar da ku sai bin alqur'ani. Shi alqur'anin nan zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka cikin wannan alqur'ani. Innahu laqur'anun karim fala والليل إذا أسأس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. Wannan alqur'ani magana ne daga Allah maɗaukaki ya bai wa Jibrilu ya zo ya faɗa wa manzon Allah, wato rasulun karimun aminun ila rasulin karimin amini. Jibrilu rasulun ne karimun aminun, aka aike shi wajen rasulun karimun aminun sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Shi wannan alqur'ani an bai wa Jibril ne rasulun karim kenan, ya kawo shi a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasulun karimun aminun kenan. Innahu la rasulun karim zi quwwatin inda zi arshi makin. Wato wannan manzo mala'ikan nan zi quwwatin mai ma'abocin ƙarfi ne, makinin mai daraja ne inda bil arshi wurin Allah Ubangiji.
مطاع ثم أمين.
Muta'in mutum, wato shi wannan Jibrilu shine shugaban mala'iku, wato mala'iku duk suna yi masa biyayya, tunda yake su la ya suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, to masu biyayya ne wa shugaban su Jibrilu a can a wurin mala'iku, kuma aminin amintacce ne wurin Allah, amintacce ne wajen manzon Allah, amintacce ne wajen musulmi gaba ɗaya.
وما صاحبكم بمجنون.
Kuma sahibukum bi majnun, kuma zan sake rantsuwa in gaya muku lamma taru zikr wa yaquluna innahu lamajnunun, sai sun ji karatun Qur'ani ko zikiri sukan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da aljanu. To Allah yake ya rantse da zatin sa wannan mutumin nan naku, Allah yana ce mutumin nan namu, Annabi kenan, mutumin nan namu. Balarabe in zai ce abun ka sai mutumin ka zai ce sahibuka, in zai ce mutumin ka zai ce sahibuka, ko da ba wa kai aboki da shi zai ce mutumin ka, mutumin nan naka. To wannan mutumin nan namu, in ji Allah yana gaya mana mutumin nan namu, wallahi ba mai hauka ba ne. Wa ma sahibukum bi majnun.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Wa qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibrilu a sama, a sararin sama, ina zaune akan kujera. Kuma sun tafi tare a Sidratul Muntaha, ban kwana da shi, ya keta hujubai, ya je fadan Allah. Manzo Allah kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa ala al-ghaibi dalilin. Shi manzon Allah ɗin nan duk aikan da muka yi masa ya isar. Gaibu shine wahayi ana. Duk wahayin da muka yi masa ya isar da shi, baya yin rowan ba da abin da muka bashi ya baku sallallahu alaihi wasallam.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Wato Qur'ani ma huwa qawli shaytanir rajim wa inna latanzilu rabbil alamin. Littafi ne daga Allah, ba littafin maganan aljannu ba ne. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa yastadi'una. Ko kuza ba shaydanu ne ko aljannu suka kawo wannan alqur'ani ba, littafi ne daga Allah. Nan ne wa idza ata yake cewa ma nahal kashafu fi takwiri khilaf ijma'i zawi tanwiri. Shi mai kashaf da Zamakhshari wai ya hujja da cewa wai Jibrilu ya fi annabi mu daraja. To ba taɓa samun malamin da ya faɗi wannan ba sai shi kadai.
Saboda haka mai za su jinna yake cewa maganansa a jefar da ita ba maganan gaskiya ba ne. Wa ma na harkar shawo fi takwiri khilafu ijma'i zawi tanwiri. Ya saba dukkan malaman duniya masu basira. Wai Allah ya yabi Jibril da yabo iri iri a nan. Innahu la qawlu rasulin karim. Zi quwwatin inda zai makin muda'in thumma amin. Wai ya yabe shi da yabo guda shida. Annabi ko jama'a sa bikum majnun wal qalbi bil ufqil mubin ma wallahu bidani, shikenan wai guda uku. Wai saboda haka shi a ganin sa wai wannan yabo da Allah ya wa Jibrilu, wai saboda haka a ganin sa wai ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aqida ce ta khawarijawa, wato sabanin musulmi. Shi kadai ya faɗi wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mala'iku annabawa ulul azmi ma duk gabaki ɗaya sun fi dukkan mala'iku gaba ɗaya. Domin mala'iku wurin su alamul jabaruti suke, ba sa wuce alamul jabaruti. Su ko manyan annabawa suna alamul lahuti ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin huwiya ne, yana tsakanin huwiya ne, hahutu ne da lahutu, a nan yake. A wahada yake, do inda yake ba komi ba kowa sai shi, sai Allah ubangijinsa. Sai in yana so a san shi ne yakan zo wahidiyya, abin da zai fara samu Annabi Ibrahim a wuri sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Annabi Ibrahim, shi kenan Annabi Musa, shi kenan sai Annabi Nuhu, sai Annabi Isa. To daga Annabi Isa ne, daga nan daga Annabi Isa ake so ma samu inda mala'iku suke. Saboda haka ne kullum aka faɗi sunan Isa sai sunan Jibrilu, sunan su yake yakan haɗu. Rashin sanin annabi din ne yasa ake cewa wai wani halitta ya fi cewa ne wani halitta. Jibril ai ma'aiki ne, Jibril da baya wuce Sidratul Muntaha, ai akwai mala'iku sama da wuri, shi da shugaban su ne, amma shi ai bai wuce Sidratul Muntaha. Abin da za a aiko shi za a yi da shi daga nan ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya dawo ko wurin zaman sa kenan Sidratul Muntaha, wato sama da sama ta bakwai, wato ƙarshen wajen farkon alamin jabarut kenan, wajen alamin jabarut kenan, a nan yake ba wuce nan. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, shi Jibrilu kenan. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sahibul maqam al mahmudi wal hawd al mawrudi sallallahu alaihi wasallam, ai babu wata halitta take kusa da shi ma balle ta kai kamar sa balle ta fihi sallallahu alaihi wasallam.
فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين.
ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب ضنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون. Wato ya ku mutanen Makka kafirai, ina kuke tafiya ku bar alheri a bayanku? Ya ku mutanen duniya, ina kuke tafiya ne ku bar alheri a bayanku? Ga Annabi Muhammadu, ga musulunci, ga Qur'ani, ku juya ku tafi wani wuri, ina za ku tafi ne? Fa aina tadhhabun? In huwa illa zikrun lil alamin. Da annabi da Qur'ani da musulunci duk abubuwa nan da suke tunatar da mutane bayin Allah su tunatar da shi Allah. Ina za ku gudu ku bar Qur'ani? Ina za ku gudu ku bar Annabi Muhammadu? Ina za ku gudu ku bar musulunci? Kamar Allah yana mamaki, ina za ku bar zabun? In huwa illa zikrun lil alamin.
لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Don me kuke tafiya kuke gudu ne? Ga abu abu ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, ku zo ku hanyar Allah, ga Muhammadu, ga Alqur'ani, ga musulunci, har zuwa ga Allah. Liman sha'a minkum an yastayi, an buɗe wannan hanya ne ga dukkan wanda yake so ya shiriya ya bi ta. Ko da yake wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku iya shiryar da kanku ba sai Allah ya ga dama ya shiryar da ku. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu.
سورة الانفطار مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ka karɓi dariƙa shari'ar Tijjani, Allah yana son mai yana son ayi, amma ba ce dole ba. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, ya ce wa Allah kathiran la'allakum tuflihuna.
Amma ya ce da ya ce wazkuru rabbika bukratan wa asila, sai ce faman sha'a an yattakhidha ila rabbi sabila, inna hadhihi tazkira, faman sha'a an yattakhidha ila rabbi sabila, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa, wanda ya ga dama. Saboda haka in ka ga dama zaka shiga saboda baka shar'i, in an shiga ba a fita, domin ibada ce, istighfari ake yi da salatin annabi da la ilaha illallah, ibada saboda Allah tafi da musulman rabbika bukratan wa asila. Ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ɗariƙun wani 313, kowace ɗariƙa tana kai biyan buƙata, amma ba a Tijjaniya da wata, kuma ba a zuwa ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar. Wani mutum wai na tambaya, wai annabi bai hana sahabbai ziyarar sahabbai ba, ya Shehu Tijjani ke hana ziyarar waliyai? Ai ba Shehu Tijjani ya hana ziyarar waliyai ba ne, a'a, almajiransa ne yake nuna musu abin da yake so da abin da baya so. Shi yanzu har waɗansu na hujja wai ya za a hana mumini ya ziyarci mumini? To yanzu kana da matarka, ka yi tafiya, da kai tafiya sai ka dawo da daddare, ka dawo bayan ƙarfe 10, tsakanin 10 da 11. To makulli yana hannunta, ka zo kai ta zuba ƙofar ɗaki har wajen 11 ka dawo. Da gida sai ka dawo, kai shiru, ina ka je ne? Wallahi malami ba ko muka yi wa'azi, muka je jin wa'azi, muka yi ta jin wa'azi, sai aka ce wai baya yin alwala da ruwan sai na tsaya na ɗuba masa ruwa saboda samun albarka, sai na bashi. Ka yarda? Wai kai ma ka yarda? Ka ziyarci bawan Allah malami hatta masa hidima, me yasa ba za ka yarda ba? Wai kai ka yarda? Ni dai ban yarda ba. Ko tun da ban yarda ba, Allah ma bai yarda ba. Ai mutum da matarsa ma in ya ce ban yarda ki je gidan wani ba, an gama, ba wanda zai tambaye shi, kayansa ne. Haka malami da almajiransa dama ai saboda sun gaskata shi yasa suka bi shi. Da ba su gaskata ba sa bi shi. To abin da malami ya ce ku yi, ku yi, abin da ya ce ku bari, ku bari, don ulul amri ne naka shi wannan malami. Ulul amri Allah ya ce adiyu Allah wa adiyu rasul ulul amri minkum, ku bi umurnin Allah, ku yi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda Allah ya sa umurnin ku a hannun su ne masu ba ku umurni. To sai Allah ya raba abun kashi kashi. Akwai ulul amri na Qur'ani, su ne qurra'u, duk abin da suka ce shine shine. In qurra'u sun tafi wannan ba Qur'ani ba ne, to duk malaman duniya suka tafi qira'a ne, ƙarya suke yi, su ba ulul amri ba ne cikin qira'a. Qurra'u su ne ulul amri cikin qira'a, su ne ake jin maganar su, ba jin sauran maganganun malamai. Sannan akwai ulul amri cikin hadisi, don sunna ce take biyowa bayan Qur'ani. Akwai sittu siyayin da mulhaqat. Su waɗannan malaman hadisi duk larabcin da ka karanto su ce wannan ba hadisi ba ne, ƙarya ne aka ba annabi, to maganar su za a ji, ba za a ji maganar kowane malami sai su, don su ne ulul amri cikin hadisi. Daga su sai ulul amri cikin koyar da aiki, su ne masu mazhaba, su ba su ne ulul amri. Idan mutum ya ce shi ba zai bi mazhabar kowa ba, ya gane Qur'ani, ya gane hadisi, mazhabar wa zai bi? To in bai isa mujtahidi ba, ya saba Allah da yake a bi ulul amri. Haka dai kuma ulul amri cikin fannin tauhidi, ulul amri cikin lugar larabawa, ulul amri cikin tauhidi da nahu, ko waɗanne wajen su za a koma, su kuma su za a gaskata, domin inna Allah ya'murukum an tu'addu amanati ila ahliha, kowace amana ana mai da ita ne wajen mai ita. Saboda haka ne su yan dariƙa suna bin umarnin ulul amri nasu ne. Wai suna ce to ai ba hana ai zikiri, istighfari ko salati ko la ilaha ba, to wai ce ai musu iyaka? Allah ne ya ce ai musu iyaka, kuma ya saka waɗansu ba iyaka. Shi zikiri akwai wanda ya zo daga Allah da iyaka, akwai wanda ya zo daga annabi da iyaka, akwai wanda Allah ya suke ba iyaka, akwai wanda annabi ya suke ba iyaka. Wanda ya zo daga Allah da iyaka, sallah biyar. In kace za ka yi lokaci 10 rana ɗaya, sai a kore ka, a ce ka ɓata addinin annabi. Addinin annabi sallah lokaci biyar ne. A raka huɗu da azhar, a raka huɗu da la'asar, a uku da magariba, a huɗu da isha'i, a biyu da asubahi. Wannan shine addinin annabi. An iyakance su kuma raka'o'in. Kuma a cikin zikiri akwai wanda aka yi masa iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum yayi sallah ya ce subhanallah subhanallah sau 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, wallahu akbar wallahu akbar 33. Kaga nan annabi yayi waɗannan iyaka. Idan ka yi 40 40, ka zaba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya kayyade duk abin da aka kawo shi da lissafi daga Qur'ani ko daga hadisi, to wannan abin dole a bi wannan, ba ragi ba ƙari.
Abin da aka buɗe kuma in Allah ce wazkurullaha kathiran, ka san kathira wurin Allah? Ya yi wazkurullaha zikran kathiran, to an ɓaci Allah da yawa, ka san da yawa wurin Allah nawa ne? Ba iyaka. Annabi ya ce to ku ɗauki abin da za ku iya cikin addini, inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki gurgurdun abin da za ku iya, Allah bai kosawa a masa ibada sai ku kosa. Sai ka ji mutu ya buɗe waki, to in an yi ibada ta wuce ta annabi, la ilaha illallah. Wani dan adam ne zai ibada ta wuce ta annabi, wane shi? To in an wuce an yi ibada ta wuce ta annabi, waye zai iya kai ibada annabi ya wuce ta? Annabi ba san annabi ba. In kai ibada ta wuce ta annabi to ba a so. Wane ne zai ibada ta wuce ta annabi? Duk wanda ga ya ibada mai yawa to ya shiga cikin wanda ba shi da iyaka din ne. Wankurullah kafiran din ne ake da yawa. Amma sallah a gidaye take ba a karawa ba a ragewa. Abubuwan da suke a gidaye haka suke. In kuma zikiri ne annabi ya ce man qala fi kulli yawmin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marratin ma amila ahadun mithla amalihi illa man amila mithla amali aw zada. Duk wanda ya faɗi wannan sau 100 a rana, rannan duk wanda suka yi aikin ibada wanda ba farilla ba nafila dai, ba wanda ya zama lada irin wannan sai dai wanda irin nasa ko ya ƙara. A sai ka ƙari yana buɗe kenan. Da Allah a riƙa bin malamai kar jahilai su naɗa kansu malamai su riƙa rayuwa Allah ƙarya. Allah ya ce duk wanda ya masa ƙarya walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ba wanda yake faɗawa ba, malamai ake faɗa wannan, wal muradu bi ummatuhu. ولو تقول عنا بعض الأقاويل لأخذنا باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من عنه حاجزين. Saboda haka daina wa Allah ƙarya, daina wa annabi ƙarya. Abinda aka tambaye ka baka sani ba, dama Allah ya baka mafita. Ya ce maka wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani kar ka sa kanka ciki. Duk abin da baka sani ba bai dame kar ka sa kanka cikin ji Allah. Kuma in ya dame ka baka sani ba, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Baka san shi ba ya dame ka, to ka tambayi wanda ya san shi. Amma baka san shi ba bai dame ka ba, Allah to kai ya dame ka. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kan musuluncin mutum ya bar duk abin da bai dame shi ba. Yanzu akwai wanda zai mutu a lahira a cikin kabari a tambayi don me ka bar Ɗahiru Bauchi a ɗariƙa? Wai akwai wanda zai mutu a kabari a tambayi don me ka bar Ɗahiru Bauchi a ɗariƙa? Akwai wanda za a tambaye shi haka? Amma akwai abin da za a tambaye shi ko? To ashe wancan zai damu da shi in musuluncinsa yana da kyau. Amma nawa ba zai dame shi tunda bai dame shi ba. In ya damu da nawa to musuluncinsa ba kyau. Don ya shiga abin da bai dame shi ba, annabi ya ce musuluncinsa ba kyau. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame kai shiga ciki. Ka damu da abin da ya dame ka. Kar ka damu da abin da bai dame ka. In ka haka musulunci ka ba kyau. Saboda haka muke kokuwa a maqamul Islami, waɗansu sun wuce sun tafi التوبة، الاستقامة، التقوى، الصدق والإخلاص والإيمان والطمأنينة. Sun ta muraqaba mushahada, sun ta har mariba, sun ba suna kokuwa da annabi a nan ƙasa. Suna ce su musulmi ne mutanen annabi. Annabi ya ce musulunci ku ba kyau. A musulmi ne mutanen ka, a musulunci ku ba kyau. Tunda kun shiga abin da bai dame ku, na ce kar a shiga abin mutum ya shiga abin da bai dame ku. Min husni Islami mar'i tarku ma la yani. To da riga tijan ce ba a fita. Ba a da ba a da ɗariƙa. Ba a ziyara kuma da zan cikin da za a kura da sallah a yi ta cikin jama'a. Girma iyaye. Jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. In ka samu yan kuma ba a shan taba. Za ka iya, na baka an gaske su yanzu ka karɓa. A ji a koya musu yadda zai. Eh? A tsare. To Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu, da iyayen iyayenmu, da malamu da malamu da mu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Allah kau da sharrin Najeriya ya kawo alheri. Allah kau da sharrin Najeriya ya kawo alheri. Allah ya da bukatun wanda muke musu addu'a. Albarka musulmi, Allah ta miki musulmi, Allah ta miki musulunci. Allah ya
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.